Na fi ƙarfin kishiya. Littafi na biyu. Littafin Zahra'u Baba ya ƙasai. Alhaji Jume ta kule cikin tusita tana rungume da auta Nazifa, tana rungume da auta. Ita kuma Nazifa ta shagwaɓe a falon. Nazifa ta ce, "Oh auta, ina matsayin in zo in ganki, in ji kukanki, mai ke damunki, in share miki hawayenki. Ina duniya in dai ina duniyan nan kuma da raina da lafiyata, ina da kuɗi, ba za ki kuka ba, kin ji autata? Menene matsalar ki?" Ta kwaɓe baki, ita wai ga shagwababbiya za ta yi kuka, tana ba wa mominta bayani. Ta kalle ta ta ja tsaki ta ce, "Amma ke kam akwai sauna wallahi, yanzu kam yanzun haka kika tada min hankali. Ai kin fi ƙarfin kishiya kamar yadda na fi. Ai gado ba karambani ba. Haba Muzaffar, to menene shi, menene Muzaffar, me aka yi aka yi shi? Haba auta, kwantar da hankalinki, ki manta da shi kawai. Na maimaita miki haka, kin fi ƙarfin kishiya ni da kaina." Ta ja wata ajiyar zuciya ta ce, "Daga yau ba zan sake, ba zan damu ba, kuma shi ma ba zai sake miki maganar kishiya ba, ko mace ma ba zai sake ganin ta ba, bare kuma yayi sha'awa. Kada ki damu, da fatan baki ɗauki wa'azin Fati ba." Ta ce, "Ni zan yi hakan?" Momin nan ta yi ta faɗa har da cewa in na haihu zan je Kano, abinda ko bikina ba su zo ba. Alhaji ta yi dariya, manta da ita, ai ita sun daɗe da su Muhammad, kin san yana nan tare da matarsa, ta ce ya yi aure. Lallai. Hira tsakanin aminan biyu. Ta kalle ta ta ce, "Hajiya Latifa, ‘yar aikin ki ta yi wayewa da yawa, tamkar ‘yar gida. Hatta sutura ma iri ɗaya na gani da yaranki. Ke kike janyo wa talakawa, ke kike janyowa ma talakawa su raina mu." Ta yi tsaki kawai tare da ‘yar dariya. Gaskiya kam yarinyar tana da kirki ƙwarai, tana da girmama mutane, ta san mutuncinsu sosai. Ta ce, "Ai ni ba na ajiye 'yan aiki mata sai maza. Gidana cike yake da samari, ina gudun abin kunya." Suka fashe da dariya suna tafawa. Duk abin da Nazifa ta yi amfani da shi saboda haihuwa, Alhaji ce ta kawo mata. Kai, masu kuɗi suna shagalin su ƙwarai da gaske. Kwana biyu suka yi suna juya komai, sannan ta juya ta koma Lagos. Da misalin ƙarfe 4 Rumaisa ta iso gidansu Ummu Hadiya. Ta samu karɓuwa sosai, momi ta cika ta da abin arziki har aka sanya direba ya mayar da ita gida. A school Rumaisa take ba da labarin irin rantsatsen gidan da ta je gurin Ummu Hadiya. Yawancin 'yan class ɗin ba su yi mamaki ba saboda shegiyar motocin da momi ke hawa, sai santin gidan suke, sun fita jin daɗi. Suna fita break ta kalli Rumaisa ta ce, "Kina ta surutu, kina ta surutu, gidan nan ba na so fa, ba fa gidanmu ba ne. Ni ɗin nan da kike gani ‘yar talaka ce liƙis, ba ni da alaƙa ta jini da ‘yan gidan nan, kin san ko ni wace ce ai?" Ta girgiza kai ta ce, "Ni mai aiki ne a gidan fa, ki kallin da kyau." Ta kalle ta ta ce, "Mai aiki kuma? Kina nufin ke yar aiki ce a gidan?" Ta gyara zama ta ce, "Wallahi ba gidanmu ba ne, ina baki labari kina ta surutu. Dan Allah kada ki sake zancen gidan nan." Ta shiru. Rumaisa ta jima a haka tana duban ta tace, "Ba na son iskanci Ummu Hadiya, ki faɗa min gaskiya. Ke da kin fita daban a gidan, kin fi 'yan gidan kyau, kin fi su komai, naki komai daban ne da yaran gidan. Dan kawai ki rena min shine zaki min wannan magana, ki ce min ki yar aiki?" Ta ce, "A'a, jan kunne ne miki, ni diyar talaka ce, kila in kin je gidanmu ko ruwa ba za ki iya sha ba. Ai gaskiya ɗaya ce, ba gidanmu ba ne, ni ‘yar aikinsu ne." Ta ce, "Na je ki kawai." To, a yau dai Allah ya sauƙi Anti Nazifa lafiya, ta samu ya mace, amma an ci gumurzu, gashi momi ta ce akan sai ta yi mata wankan jego, ga ta da ɗan banzan raki.
Kukan wanka take ko yaya. Lallai kuwa akwai rigima. An yi shagali, suna na gani na faɗa abin da aka yi na ƙauyanci. An sa mata suna Latifa, sunan Momi, shi yasa ake kiranta da Mimi. Satin su 2 da haihuwa ta zuga mijinta, wanda dama shi ya jima da komawa, haihuwa ce kawai ta dawo da shi. Za ta bi shi don ba ta son wannan jego. Ita ko Alhaji Jume ta ce a yi mata don ta fi so ta ji ƙwarin jikinta ga tsume-tsumen nan na Yarabawa da aka yi mata. Ko da ya tare Momi da batun tafiya, ta ce ya koma sai ta yi 40 za su zo Sokoto a jirgi, sai ita ma sai ta ƙarisa can. Muzaffar ya same ta rungume da Mimi, ya zauna gefe ce, "Nazi, Momi fa ta ce sai kin yi 40, don haka babu inda za ki je. Shi yasa ban so zuwa Najeriya ba, da a can ne ai ba wanda zai dame ki." Ta yi raurau da ido ta ce, "Ni fa bana son wannan jegon. Gaskiya bana so, saboda duk an ƙona min jikina, wannan ai zalunci ne da wayon zane mutane." Ya rinƙa dariya ce, "Ki haƙuri, in an yi 40 ɗin ai shikenan, zan zo da kaina in tafi da ke." Ta ajiye Mimi ta kwanta jikinsa. Ya matse ta ce, "Sweetie na, Allah ko an daina wankan nan ba yadda za a yi su bar ni in tafi da ke. Ko dai gudu za mu yi ne? Gaskiya mu gudu kawai mu bar su." Abin ya ba shi dariya, wayarsa ta soma ruri, ya ɗauka yana dariya ya ce, "Ranki ya daɗe." Sai ya ba a samu wayarka ba? Muzaffar ya ce, "No, ana samu na mana." Ta ce, "Ya baby na?" Ya ce, "Ga ta can a kwance." Ta ce, "Albishirinka goro." Ta ce, "Maza gani a filin jirgi, ka zo ka ɗauke ni." Ya saurin kallon wayar don ya ga da wace namba dai ta kira shi da shi. Muryar ta dai ya shaida muryar, ya ce, "To gani nan zuwa." A gurguje ce, "Munayya ta iso Najeriya." Ya fita a guje falon Momi ya faɗa mata. Na mata ce, "Ya Muzaffar zani." Ya ce, "Sanyo hijabi mu tafi." Lawisa ma ta ce haka. Ce, "Duk dai ku yi sauri mu tafi." Ya dubi Ummu Hadiya, ta burge shi ƙwarai, ba ta shishige, ce, "Kefa?" Ta ce, "Ke ba za ki ba ne?" Na'ima ta ce, "Mun san haka take, ta saba da zaman gida. Da Allah ta so mu tafi, babbar yar mu ce fa." Momi ta ce, "Tashi mana ki je don Allah." Ta ɗauki hijabinta ta sanya suka fice. A zaune suka same ta gurin hutawa, da murnar su suka rungume ta. Ita ko Ummu Hadiya ta ɗauki yaronta ta ce, "Oyoyo." Haka kawai ta ji ƙaunarsu a cikin ranta. Munayya ta ce, "Ba kuwa aka yi?" Ta yi murmushi ta ce, "Ba kuwa ce, ni mai aiki ce." Munayya ta yi shiru yayin da take nazarinta. Na'ima suka bi ta da kallo suka taka har inda mota take. Har zuwa lokacin suna jikinta suna hira, ita ko tana hira da yaran har suka iso gida. Suna zuwa ta samu Afan yana rigima, ta tafi ta bar shi. Tana zuwa ta rungume shi, "Haba yaro na, ka yi haƙuri mana." Yana ta rigima har da birgima, tana faman rarrashin shi. Ta goya shi tana jijjiga shi, ta kwaɓe yaron. Anti Munayya ta yi musu wanka, ta sake shirya su, ta sa musu kaya ɗakin Ummu Hadiya. Take nan da nan Munayya ta sauka, saboda haka kai tsaye can aka kai mata kayanta. Ganin an kai kayanta nan ne da daddare sai ta kwanta a falo. Na'ima ta ce, "Ki da ɗakin mu mu kwanta." Ita ma Munayya ta ce, "A ɗakin ya ishe mu." Rabi ita ma ta taho nan ɗin, suna son juna ita da Munayya, suna kama sosai. Ita ko Anti Nazifa bata damu da zuwan Anti Munayya ba ma. Duk mutumin da ta ga mijinta yana son sa, to ko yaya ita ba za ta so ba. Yana da muhimmanci a gunsa, to ita bai da muhimmanci. Duk wani wadda mijinta ya ba da muhimmanci a kansa, to ya zama abokin gabarta, don haka san baya shigowa sabgarta. Wannan kenan. A falo ta same ta ta ci kwalliya, bakinta cike da cingam, tana ta faman taunarsa ƙasƙas. Ta yi ƙibarta da Kamar ba ita ba, mafi akasarin masu jego kan yi ƙib na 40. Tana zaune ta ce, "Sannu da zuwa Munayya, kun sha hanya, kun keta hazo." Ta yi murmushi, bata ce mata ga ‘yarta ba, ita ma bata ce ki bani su na gani ba. Suna zaune shiru, Muzaffar ya shigo ɗauke da Sadiqa, yana riƙe da hannun Sadiq. Ya zauna daf da ita yana dariya. Ya ajiye Sadiq ya ce, "My sister." A lokacin ya sake fita ya shigo da ledodi da kansa, ya shigo da su, ya shiga kicin da kansa, ya ɗauko faranti ya soma zuba tarkace, ya ce, "Ga su." Ta ce, "Kai brother, duk momi ta sauke mu da abin da ya kamata, amma kai kuma har da wannan hidima haka." Lallai kuwa. Ya ce, "Yanzu ne ina so in nuna miki ke ‘yar gata ce, ina ji da ke, ba ni da kamar ki a duniya. In na rasa ki, na yi rashin da ba zan taɓa mai da gurbinsa ba. Kin ga a duniya ba ni da sama da ke, daga ke sai Abba." Ta rinka dariyar jin daɗi ta ce, "Brother kenan, ban ga abin kallo ba, ban ga abin da ba a yi mini ba, na san ni ‘yar gata ce." Ya dubi Nazifa ya ce, "Nazifa, baki ba ta ‘yar ta gani ba." Ta miƙe jiki a sanye ta ce, "Bari in ɗauko ta." Ya dubi Munayya ya ce, "Sister, za ku jima ne?" Ta ce, "To za ni Kebbi, a can za mu zauna, za mu ɗan jima kaɗan. Bayan can ya tafi wani aiki ne, zai samu wata 6 a can. Zan zauna da su momi ko?" Ta girgiza kai. "Kawai dai zan yi tare da su. Yaushe zan koma? Kai kuma yaushe za ka koma?" Ya ɗan numfasa. Sai na kai ki Kebbi sai in wuce can. "Da gaske?" Ya ce, "Eh mana." Lokacin da ta iso da baby Mimi, sai ta miƙa wa Muzaffar ita, ya ce, "Ki kai mata mana." Ta haɗe rai ta yi jim kamar ba za ta kai mata ba, ta miƙa mata tana harare-harare. Ita ko Munayya kawai binta ta yi da kallo tana mamaki. Ita burinta su haɗa kai ita da matar yayanta. Ita kuma Nazifa Allah ya ɗora mata wani girman kai da kishin tsiya. Ita kishin mijinta da kowa ya ma za ta yi, ba ta so ta gan shi tare da ita ko tana yana tambayar. Wannan kenan. Littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya fa kuke saurara, wadda Maman Shurem ta rubuta muku ne ko na bin Hamza na karanto muku shi. Muna cikin littafi na biyu. Munayya ta dubi Mami, ta dubi Mimi, ta ji ƙaunarta har ranta, ta rungume ta tana kissing ɗinta. Shi kan Muzaffar sai jin ƙaunar ‘yar uwansa nan kawai yake yi. Suna ta hira tun Nazifa na sauraron su har ta miƙe ta je ta kwanta ta bar su. Wannan kenan. Sai wajen 11:30 ta miƙe ta ɗauko Sadiya, ya ɗauko mata Sadiq ya kai mata. Ta ce, "To mu kwana lafiya." Yana isa ya tarar ta kulle ƙofar ɗakinta, sai kawai ya yi kwanciyarsa a falo. Da safe tana cika tana batsewa, yana kallonta ya ji kukan mami cikin yaren nan nasu na jarirai. Ya ji kukan har cikin zuciyarsa, amma ya san aƙida ta mata, dan yakan ji a bakin abokansa, in matarka na ta ƙi jininka, haushinka, to sai ta huce a kan ‘ya'yanka. To ita kuma ai jaririya ce. Zuciyarsa ta hasala, amma sai ya dake kukan ya ci gaba da karaɗe falon gaba ɗaya. Can ya ji abin ya ishe shi, ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Da Allah yi mana shiru, ubanki ba son ki yake ba, babu abin da yake miki, babu ke a cikin waɗanda ya lissafa yana so. Ni kaɗai nake son ki, kin ga ai ba bai damu da kukan ki ba." Shi kuma yana sake dakewa kawai, bai tanka mata ba. Ganin shi kan ma niyyar tankawa bai da niyyar tankawa ne, ta iso inda yake akan kujera ta dafe. Yana dafe da kansa da hannunsa, ta miƙa masa ita. "Ungo, ni na yi iya ɗawainiyar da zan yi da ita tun a ciki, tun da gashi kuma ta zo duniya, sai ka karɓa kai ma ka yi abin da za ka yi. Ko da ba ka ƙaunarta, dole ka yi ɗawainiya da ita tun da ‘yarka ce. Allah ya baka ita, ni dama na san baka ƙaunata, to ita kuma me ta yi da baka ƙaunarta?" Ya sa hannu ya karɓa, Sai ɗora ta kan cinyarsa yana girgiza ta, ya ji ta fara tsitsitar kafaɗar, sai ce, "Nazifa, yunwa fa take ji." Ta yi masa wani irin malalacin kallo ta ce, "Na yi zaton akwai nono a ƙirjinka, ai me zai hana ka bata?" Abin da ya zo masa is a wani yanayi na bazata. Ya buɗe idanunsa yana kallon ta tamkar wata zararriya ce. "Nazifa, me yasa kike min haka ne kam? Me yake damun ki ne? Na kula 'yan take-taken nan naki a kwanakin nan suna nema su yawa. Wulaƙancin ki a kaina yake ƙarewa. To ba zan ɗauka ba. Kin san Allah, ko ki bata ta sha, ko kuma in ɗauke ta in tafi da ita. Kuma in na tafi da ita, wallahi ke da ganinta har abada, har ki mutu ba za ki ganta ba." Idanunsa kawai ta kalla ta san abin da ya faɗa gaskiya ne, har cikin ransa ya faɗa. Nazifa na kula da hakan. Na kula kin sauya tun zuwan ‘yar uwata. Abu na farko da nake so in sanar da ke kuma na ƙarshe akan Munayya, shaƙiƙiyata ce, ba ni da kamarta a duniya. Mu biyu uwarmu ta haifa kuma ta bar mu a duniya. Munayya ba ta da hayaniya, ba ta da damuwa, ba ta da komai, tana da kirki. Amma ke kishinki na banza na hauka ya hana ba za ki so ta ba. Shekarunmu ɗaya ba mu haɗu ba. Sai yau Allah ya haɗa mu, ni da ita sai dai a waya. Yau Allah ya haɗa mu, ta zo ganin ‘yar da na haifa, kin nuna min ban isa ba. To ki sani Munayya, Munayya ita da mahaifina ba na haɗa su da kowa a duniya. Don yanzu kakaf duniyan nan in ban da Mimi ba ni da kamar su. Ina jan kunninki, wallahi zan yi mugun saɓa miki akan kishinki na hauka mara amfani. A haka kika fi ƙarfin kishiya wawuya. Ya murmushi lokaci ɗaya ya zaro ido. Ungo ki bata abincinta. Ta karɓe ta, ta bata ta sha. Yana zaune yana kallon ta, ta miƙe ta shiga kicin. Bai jima ba ya soma jin ƙamshi. Yana tashi ya yi murmushi a fili ya ce, "Nazifa kenan, ke zuma ce sai an haɗa da wuta." Momi kishi zuwan ‘ya'yan mijin nan nata duk ya addabe ta. Takaicinta ɗaya, daɗewar da suka yi ita da Muzaffar, ƙila gulmanta ma suke yi, abin da ya fi damunta kenan. Ina mamakin halayen matan uba, kai Allah ya kyauta. San ba su tsoron Allah, in sun sa 'ya'yan miji a gaba sai sun ga bayansu. Shin suna tuna Allah kuwa a rayuwarsu? Sun manta ta manta yayun 'ya'yanta ne, su ne iyayensu a gaba. In sun mutu su za su riƙe su, su za su kula da su, su za su ba su tarbiyya. Babu kowa tsakaninsu sai Allah. Su ma lallai yana da kyau su kula da su. Ba su la'akari da yadda za su tafi su ma su bar nasu. Kai matan uba su ne suke haifar da gaba tsakanin 'ya'yansu. Matan uba su ne ba su so 'ya'yansu su zauna lafiya, su ne ba su so su zaunar da 'ya'yansu cikin kwanciyar hankali. Me yasa matan uba ba su son su sun karɓi 'ya'yan uba kamar me? Suna cikin baƙin ciki, suna yi musu baƙin ciki. Haba, bai kamata su ƙasƙantar da kansu haka ba. Saboda haka ina kira dan Allah, dan Annabi, mata mu daina. Ita rayuwa ba a mata haka. Saboda haka in mun ji mun tsira, in ba mu ji ba lallai fa akwai gingimemen da na sani a gaba. Da safe Alhaji Kawu na zaune a falo, Sadiq ya fito cikin kayan bacci ya iso gaban kakan nan nasu ya ce, "Wa nake gani ne kamar abokina?" Ya riƙo hannun mutanen London. "Saukar yaushe?" A lokacin ne Momi ta ce, "Tun jiya, na sha'afa ban faɗa maka ba." Ya rinƙa kallonta yana dariya, "Amma ina ga da Na'ima ce ta zo, ai da baki manta ba." Ya waro ido, ta kwantar da murya ta ce, "Haba Alhaji, wannan wace irin magana ce? Ba mantuwa ba a mantuwa kenan Alhaji. A sama ina sane, yanzu kana tunani na A sa ma ina sane na ki faɗa maka ne, to me riba na? Yana da kyau ka min uzuri. Ya kalle ta cike da mamaki, sai kuma bai ce mata kuma bai ci gaba da wasa da yaro. A lokacin da ta iso ya rinka murna ya ce, manya manya, yau ko ne a gari? Ina Sadiya? Ta ce tana can ana mata wanka. Ta tsuguna ta gaida ita, yana tambayar ta mai gidan nata, ta bashi amsa. Baki sanar da ni zaki zo ba kamar yadda kika saba. Ta ce ya tafi aiki Uganda, shi yasa za mu wuce Kebbi gidansu. Ita ce a'a, lallai kuwa na gama ganin sa a gidanmu, za mu zauna kenan. Ya ce to ya yi kyau, ya yi kyau sosai, ai kun jima rabonku da can ɗin. Ya yi dabara ƙwarai. Suka shiga hira tsakanin ɗa da mahaifi. Can sai ga Muzaffar ya shigo. Momi ta shigo a fusace ta ce, ku fita ku je falo kuma ku yi hira da abbanku. Na'ima, magana nake muku, maza ku tashi ku je falo ku yi hira da abbanku. Na'ima ta ce, momi kin san su manya ne kuma sun daɗe ba su ga juna ba. To me wani abin tada hankali momi? Duka babanmu ne, ba wani abu. Koma me yana mana, sun daɗe ba su haɗu ba. Momi ta watsa mata wata harara. Ita ko Lawisa tuni ta iso falo. Umma Hadiya na kallon su tana mamakin kowane gida ashe yana da matsala. A zuciyarta take faɗin haka. In ita aka yi ta kai matsayin momi, ‘ya'yan mijinta me zai sa ba za ta kula da su ba? Yanayin rayuwar Ummu Hadiya yana burge Anti Munayya. Ta ɗauke su sun isa shopping, suna zuwa kantinan don yin sayayya. Kwatsam Ummu Hadiya ta haɗu da Sabuwa, ta yi mugun kyau. Ta haɗu suka kalli juna, murna kowace ta kasa ɓoyewa. Ta ce, Sabuwa. Juyowa da za ta ce Ummu Hadiya, ta juyo ta ce da wadda suke tare ƙawanta, ta ce wannan ƙanwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ya ɗan zaro ido kaɗan yana kallon Ummu Hadiya. Taɓe lallai kuwa. Ta kama hannunta suka matse na juna, suka rungume juna. Ba dai kyau ba, kai ba magana. Wallahi kullum ina tunani ina ne gidan da kike akan na je na ganki, ko sunan unguwar ban sani ba. Ta ce, oh, ni dai ina nan zaune ne, ba ni da namban ki. Ta yi dariya, kin manta matsayina ne na mai aiki? Ba ni da waya, sai dai in zaki bani namban ki in ya so Na'ima ta kira min ke da layinta. Ta ce, ya Hanne? Kullum ina kewarta, ina tunaninta, musamman ma yanzu da na san kayan daɗi zan ci. Sai ta yi murmushi. Ai Hanne har yanzu jiya yau ina can yanzu uban da dama ina. Baba ta yi tsaki ta ce, ke har tunaninsa kike? Kin san har yanzu sai sau ɗaya ya ce kina nan kina ina tun da kika tafi, sau ɗaya ya tambaye ki? Wai ai ta rage wahalar, wai an rage wahalar ciyarwa. Ni fa ina jin tausayin Hannu. Ummu Hadiya ta girgiza kai ta ce, yaushe zaki koma can? Eh to akwai aikin da ya kawo ni nan, amma zan samu lokaci na samu hutu sai na je. Cike da murmushi ta ce, haka ake so, yana da kyau ki riƙa zuwa. Ina Bala kuma? Sai na zo za mu yi waya kawai, kin ga gashi nan ki riƙe. Ta ce, to ba ni biro da takarda. Ta ciro biro da takarda, ta je gun wanda suka taho tare ta karɓo. Ummu Hadiya ta kofi lambar Sabuwa, ta ce, waye wannan kuma? Ita ce, baki san shi ba. Lallai akwai sauran gyara a tare da ke. To sai na zo lokacin. Munayya ta ƙariso ta kalli Ummu Hadiya, ke baki ɗauki komai ba ne? Ta ce, yayata na gani, ai na ga kuma kuna kama gaskiya. Suka gaisa suka wuce, ita kuma suka wuce suka yi ci gaba da shopping ɗinsu. Anti Nazifa ta ɗan saki jiki wajen tattalin Anti Munayya da ‘'ya'yanta, ko don saboda me oho mata, ko don saboda mami da ta gani ta shiga ranta tana shiga sabgarta, amma bata matsa mata ba. Kullum tana tare da ‘'yan uwanta. Allah ya sa jininta ya haɗu da Ummu Hadiya. Ta ce, momi, da Allah ki bani Ummu Hadiya na wuce da ita ke bi mana. Ta yi murmushi ta ce, ba zan iya baki ita ba saboda ita Akwai aiki, ba ta son daɗin jikinta, shi yasa ni ma bana baƙin cikin yi mata abu, bana baƙin cikin ba ta kulawa. Kuma kina ganin zan baki ita ba tare da yardan iyayenta ba? Ga Na'ima nan dai, tunda ta kammala school ɗinta ki tafi da ita kafin ta soma karatu. Momi, da kin haɗa min su duka su biyun sai in tafi da su. Ai su ma ma'aikata ne a gidan, kuma Afan wa zai rinƙa kula da shi? Kin gan shi nan baya yadda da kowa sai ita. Ni kaina da nake uwarsa baya yadda da ni. Ita ce mominsa. Sati ɗaya ta wuce Kebbi, washe gari shi ma Muzaffar ya bar gidan. A falo suke zaune suna kallo, ita bata damu da yin kallon ba ma, kawai sai ta ji Lawisa na ce faɗin, "Kin ga sabuwar yarinya yar fim ɗin nan? Ni dai wallahi yarinyar nan tana burge ni kuma tana min kyau, ga ta da kyau." Jin hakan ya sa ta ta kalli tibin, gaban ta ya faɗi, sabuwa ce fa. Tsoro ƙarara bayyana a fuskanta, zuciyarta tana bugawa da ƙarfi. Ta juyo ta ce, "Dama tana fin ne?" Eh mana, tana fin. Kai, tana ɗaukar kwalliya wallahi, yarinyan ta haɗu. Ta miƙe cike da zulumi ta ce, "Shikenan, sabuwa ta sake zama manya, ai yanzu idonta ya buɗe fiye da da." Hawaye suka ci gaba da zubowa idonta, wannan na bin wannan. Lallai kuwa littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya kenan kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza.
Faɗi da dariya.
Littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya kenan kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza, littafi na biyu. A haka Rabi'a ta shigo ta samu Ummu Hadiya, da yake yanzu dai da ita da Rabi'a ɗakin su ɗaya, dama zama za su yi, wadda kuma shekarunsu ma ya kusa zuwa ɗaya. Ta ce, "Ummu Hadiya, lafiya ko na ga kamar kin yi kuka?" Sai, "A'a, ban yi ba. Dan Allah Rabi'a, ki bani aron wayar ki mai inda kuɗi." Ce, "Ga ta can." Da lalubo ta inda ta ɓoye takardar, ta yi sa'a kuwa na tana sanya lambobin take suka shiga kiran. Ta yi ta kira amma ba a ɗauka. Sai ta yi mata text ta ce, "Sabuwa, na kira ki kin ki ɗauka." Ummu Hadiya ce, "In kin ga saƙo na ki kira ni." Ta koma falo suna hira. Kusan awa ɗaya da tura saƙon sai ga kira. Rabi'a ta ɗauka, ta ji an ce, "Ummu Hadiya, wallahi ban san ke kika kira ba, kuma wayan tana silent ne, ina aiki ne." Sai ba ita ba ce, bari in bata. Ta miƙe ta yi sauri ta ce, "Ummu Hadiya, sai yau kika kira ni?" Ta ce, "La Sabuwa, ke na gani fa a fin, ashe kina fin ne?" Ta ce, "La, ashe kin ganni, me yasa Sabuwa?" Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "An ce min yan fin duk yan iska ne kuma suna shaye-shaye, suna iskanci, ke ma yanzu kin zama haka kenan?" Ko kaɗan, ko kuma in ce ko ina akwai lalatacce, haka kuma akwai nagari. In dai ba so kike in riƙa yawo ana kira na karuwa ba, to wannan harkan shi kaɗai zai fi min. To ai yanzu ma baki tsira ba Sabuwa. Shikenan mu 'yan gidanmu muna bakin duniya. Haba dan Allah. Haba Ummu Hadiya, da yardan Hanne fa na shiga fin nan. Ni yanzu duniya ta hora ni, na haɗu da mutane kala-kala. Ko da ban shiga aji na ɗauki darasi ba, to duniya ta koyar da ni. Lallai na ɗauki darasi a yawon duniyan da na yi. To yaushe za ki zo? Ta ce, "Kin san na sayi mota ko?" Sai kin sayi mota, ko kuma in ce an saya miki an bani. Yanzu kika yi magana. Ta yi mata kwatance. To ki min kwatancen gidan. Rabi'a ta karɓa ta yi mata kwatancen gidan. Sai to gobe da yamma zan zo. To shikenan. Tana zaune suna ta hira akan Sabuwa, tana jin su, wannan ya ce ai ta iya rawa, wannan ya ce ai ta fi namijin da aka haɗa su iya rawa da rangwaɗa. Lawisa ta ce, "To ai tsohuwar yar gala ce, ba dole ta iya ba." Ummu Hadiya ta ce, "To menene kuma gala?" Suka bushe mata da dariya, wai ta fiye ƙauyanci, gashi kowa yana cewa da ita kalar yar gayu ce ita, amma kuma zuciyarta na 'yan ƙauye ne. Suka bushe da dariya. Anti Nazifa an wuce Amerika. Bayan Mahaifiyarta ta shiga ta fita don ganin ta zama 'yar gaban goshi a gun mijinta. Ita dai ta yi abin da take so san ranta, ta cire masa kowa a idan a ransa da idansa sai ita. Ba ta so ko abokin shi ya raɓe shi, bare kuma 'yan uwa da iyaye. Tana son in sun filla sun bar ƙasar, to ba za su waiwaye kowa ba. Kuma duk abin da take so shi zai yi mata, duk abin da ba ta so ba zai yi ba. Haka kuma duk abin da ya samu to ta sani, ko da nasara ne a gun aiki ya yi kyau ƙwarai. Allah ya sa iyayensa ma ba mabukata ba ne akan duk abin da ya samu, to haka take buƙata.